Billahi sami'ul alim min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. Kamar yadda muka saba a wannan channel mai albarka, mukan kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa gami da faɗakarwa. Daga baya-bayan nan muna ɗaukan tsirrai masu daraja daban-daban muna muku bayani akan amfaninsu ga lafiyan ɗan adam. A yau cikin wannan shiri za mu kawo muku amfanin shuwaka ga lafiyan ɗan adam. Shuwaka wata itaciya ce da ake miya da ita, tana da ɗaci haka, kuma ana samun ta a ƙasashen Afirka, kuma har ma da wasu ƙasashen Larabawa, har ma da wasu ƙasashen Turawa ana samun wannan bishiya ta shuwaka. Kuma wani abu shine al'adu daban-daban da ƙabilu daban-daban musamman na ƙasashenmu za mu ga cewa suna amfani da shuwaka, akwai sunayen da suke kiran shuwaka da shi. To a yau za mu yi amfani da wannan dama mu ƙara sanar da mutane akan wasu daga cikin fa'ida na shuwaka. A ita wannan wato shuwaka wadda kamar yadda na faɗa ana miya da ita, tana da fa'idodi da yawa. Daga cikin fa'idojinta an kashe ƙwayoyin cuta, kuma tana wanke hanta daga kamuwa da ƙwayoyin cuta, wanda kamar yadda muka sani hanta a jikin ɗan adam wata abu ce da take da matuƙar muhimmanci. Sannan daga cikin fa'idanta tana wato taimaka ma wato ƙodan ɗan adam, wato kidney kenan. Tana wanke cututtuka na ƙoda, wanda kamar yadda muka sani ƙoda ita ce abin da take tace duk wasu abubuwa marasu kyau a jikin ɗan adam. To ita wannan wato shuwaka tana taimaka ma kidney sosan gaske. Daga cikin fa'idojinta, idan mutum na fama da yawan kasala, irin kasala ɗin nan mai yawa wanda baya lissafuwa, to idan da zai ɗibi ruwan, wato da zai wanke shuwaka ya riƙa shan ruwan aƙalla da safe da yamma, ya ɗauki wata ɗaya yana sha, zai rabu da wannan matsanancin kasala da yake damuwa da shi. Ita wannan shuwakan tana maganin ciwon suga, tana rage level na suga a jikin ɗan adam. Ana ba masu cutan diabetes shawara cewa su nemi shuwaka, sai su wanke wannan shuwaka ɗin sau ɗaya, su ƙara wankewa na biyu saboda ya ƙara rage ɗacin, sai su wanke na uku. Bayan sun wanke wannan wankin na uku ɗin, sai su nemi lemu kamar ƙwara uku, sai su tace shi cikin wannan ruwan shuwaka, sai ya kasance suna ɗiban cikin kofi ƙarami suna sha da safe da rana da yamma. Da izinin Allah idan suka ɗau lokaci su mai da shi ya zama kaman al'ada gare su, suna sha kullum, to zai saita sugansu kuma sugansu zai gyaru. Kai ko da ma a ce suna cin wasu abinci wanda aka hana ci, to idan suna amfani da wannan da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, sugansu ba zai hau sama ba kuma zai daidaita sugansu. Ba muna cewa kar a kiyaye umarnin likita ba ne. A'a, akwai wani lokaci mutum zai iya samun kanshi da wani abun saboda tsananin, musamman mu ƙasashen Afirka, irin ƙunci da talauci da ake cikin fama da shi, mutum ya kasa. To ga dabaran abin da za ka yi amfani da shi ka samu lafiya da izinin Allah. Saboda haka shuwaka na maganin ciwon suga. Har yau waɗanda suke yawan fama da malaria da typhoid suna iya amfani da shuwaka su rabu da cutar malaria kuma su rabu da cutar typhoid. Ya ake amfani da shuwaka wajen wato rabuwa da cutar typhoid? Shine za a nemi shuwaka a matse a fitar da ruwan, sai a nemi maltina a haɗa da wannan shuwaka ɗin, sai a riƙa shan rabin ƙaramin kofi da safe da rana da yamma.
Insha Allah wannan mujarrabin ne, ko yaya typhoid ta kai, idan kai amfani da wannan haɗin da muka yi bayani, za a rabu da cutar typhoid. In ko malaria ne, akwai waɗanda za ga suna yawan fama da masassara, kullum zazzaɓi, kullum rashin lafiya na malaria. To idan suka nemi shuwaka suna shan ruwanta aƙalla da safe da rana da yamma, shi ma za a rabu da wannan cutar malaria ɗin. Idan malaria ya yi tsanani, ana yin abin da ake kira surace. Na yi bayani a wani bidiyo da ya gabata, shine a sa ganyen shuwakan a dafa, in ya tafasa a buɗe, misali a shiga wannan turaren, daga baya kuma a yi wanka. Wannan ana yin haka, malaria koya ta kai za a samu sauƙinta. A wannan duk daga cikin amfani kenan na shuwaka da yadda ake sarrafa. Har wa yau ana cewa duk iyali, family, miji da mata da suke cin miyan shuwaka aƙalla sau ɗaya sau biyu a sati, ba za su kamu da cututtuka na sanyin mara ba, saboda ita shuwakan tana ƙarfafa garkuwar mutum kuma tana magance waɗannan cututtuka ɗin. A shuwaka ana sarrafa ta abubuwa da dama. Misali, waɗanda suke fama da kumburin ciki, idan suna shan shuwaka su murje su sha ruwan da zuma, yana maganin kumburin ciki da dukkan matsalolin ciki. Har wa yau a waɗanda suke fama da tauri wajen bayan gida, ƙila saboda basur ko wani abu, shi ma idan suna da fitar da ruwan shuwaka suna sha da zuma, shi ma zai sa wato bayan gidansu ya zama very soft, ya bai da tauri, ya riƙa fita, zai zama ruwa-ruwa, ya zama dai ba zai cutar da su ba. Amfanin shuwaka yana da yawa, idan muka ce za mu yi ta kawowa bidiyo zai tsawo, saboda haka dole za mu taƙaita mu kawo muku wasu kaɗan ne daga ciki. Mata da suke fama da ƙarancin ruwan nono, ana matsa shuwaka suna sha, yana kawo ruwan nono. Saboda haka kamar yadda na faɗa, amfanin yana da yawa. Dama muna ɗan ɗauko muku kaɗan kaɗan ne muna ba al'umma saboda jama'a su amfana. Idan kuna son ku riƙa samun shirye-shiryenmu ta YouTube, abin da za ku yi shine ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ka ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sai ku danna wannan alamar subscribe. Wa'inda ba su yi ba ne za su gani da jan rubutu, in kun yi za ku ga ba ku da matsala wa'inda suka riga suka mana. Sai ku ga wani alaman ƙararrawa shi ma daga gefen kusa da jan rubutun, shi ma sai ku danna. Ma'ana bayan kun danna jan rubutu sai ku danna alaman ƙararrawa, wannan zai sa ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗauka. Wa'inda kuma suke bi mu ta TikTok, to za su danna follow, da mun yi bidiyo za a sanar da su. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan wannan channel mai albarka wanda take kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i, mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. Kar ku manta, idan mun yi abu da ba ku gane ba kan wannan abin ake mana tambaya, mu kuma da izinin Allah subhanahu wataala za mu ba da ansa. Lokutan da ake tuntuɓar mu daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Mun gode wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.